Alaikum jama'a, sunana Anti Munirat. Ya kuka gani? Zan yi kyau da aure ko? To, wasu dai ni ma ina jin labari kamar wai na yi aure, sannan ina jin labari kamar ban yi ba, ni ma dai ban sani ba, amma ku ya kuka gani? Na yi auren ne ko ban yi ba? Anyways, yau na zo in yi bayanin cin gindin kunu. Kin iya kunu? Kin san me ake nufi da kunu? In aka ce kin iya kunu, mene kunu yake nufi? Yau zan yi miki bayanin kunu part 2 saboda na yi part 1. Amma kafin nan mu je cikin bayanin kunu, akwai wani abubuwa na gaya muku fa, na riga na gaya muku ɗazu fa akan cewa ba na jin daɗin abubuwan da kuke yi. Oh, ba wai ko na zan muku faɗa ba ne, Allah muku albarka. Amma ina so ku fahimci wani abu guda ɗaya. Wurin kasuwanci na wurin kasuwanci ne. Ba na wasa a wurin. Ba na so a mun wasa da kasuwanci. Idan kun zo kan WhatsApp ɗina, in aka ce muku barka da zuwa layin kasuwancin Munirat Abdulsalam, me za ku sayi zumbur 5,000, 10,000, 20,000. Sai ku rubuta 5,000 ko 10,000, 20,000. Sai a tura muku zumbur. Ko ba haka ba? Haka muke yi. In kuma ke ne mace ne wanda dama kina da matsala wajen yin kunu, wato cin gindi kenan, akwai yadda za ki samu ɗan sauƙi a rayuwar aurenki. Saboda muna da maganin da yake ƙara matsi, yake ƙara ni'ima, yake ƙara ruwa a wurin ƴa mace, yake ciccika nono da abubuwa makamancin haka akan farashi ₦30,000. Sannan kuma akwai uwa uba humra. ‘Yan mata wayanda suka yi kwantai, ni kun gani kwanten da na yi by choice ne, har ga Allah, ba ran da ba na samun proposal na aure. So saboda haka, ba kuma sani ba yanzu kilan ma ina da aure, ni ma ina jin labari kamar na yi aure. Kun gane abin da nake nufi? So saboda haka, ina so dan Allah dan Annabi ku yi order, amma ku tabbata akan number nan ne kawai za ku yi order duka products ɗina. Kun gane? Kafin mu shiga cikin cin kunu, ina son gaya muku akan cewa Allah muku albarka duka fans ɗina, amma ba kwa danna subscribe, ba kwa danna like ku na kan YouTube ɗin. Ba amfani inda za ka nuna min ka ji daɗin yadda nake ajiye maka gidanka tsakanin ka kai da matanka ku ji daɗi, shine ka danna subscribe, wannan kararrawan subscribe da like akan videos ɗin nan da nake yi. Yawwa, ta hanyar da kenan za ka nuna min akan cewa ka appreciate, kana thank you, kana thank you. Amma ba kwa danna subscribe, ba kwa danna like, kawai sai ku zo kalli video kawai ku yi dariya ku wuce, ku kira numban waya ko ba za ku saya abu ba. A'a, yadda za ku nuna muku gode, ku danna subscribe, ku danna like, ku turo abokanai ku karɓi wayoyinsu. Duk wanda yake da babban waya, ku danna subscribe, ku danna like, don duk lokacin da na yi sabon shiri sai ku zo ku kalla. Ba magana uwar gida ta iya kunu ba ne, kai ma ka iya cin, kai ka iya shan kunu? Ka iya shan kunu? Ba wai ko a ɗauko kunu a kawo maka gabanka ba ne, ka iya shan kunu? Durin mace ka gan shi yana nan tuk tuk tuk, yana ruwa tup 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 tup. Sai ka zo ka shiga ciki kawai ka tura buranka rat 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 rat, ka cire shi. Haka ake shan kunu? Duk mutumin da ya sha kunu, ya zo wai shi wai zai sha kunu, a lokaci ɗaya kawai da ya zo shan kunun ɗin kawai sai ya tashi ya ɗauki kunun ɗin kawai a cikin kofi ya kwat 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 kwat. Kunun ba zai kona shi a wuya ba? Ina tambaya, kunun ba zai kona shi a wuya ba? Ku bani ansa, zai kona shi a wuya. Sabida haka ku maza ya kamata ku san yadda ake shan kunu. Wato in kuka zo kuka samu matanku, idan kuna so ku ci matanku, idan ita ne a sama, sabida ranar ita ne ta yi kunu, yana da kyau ku ku koyi yadda za ku yi. Ba wai ko za ku haura sama ba, a'a, za ku hau kan, kun gane abin da nake nufi? In duwawunta nan kamar a ce tana da kiɓa sosai ko kuma ko da ce siririya ne, za ku taimaka mata da hannun nan ta ƙasa wajen rangwaɗa durin nan don durin ya samu yana shiga yana fita yana ba da space yadda ya kamata. Kun gane? Sannan in ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ku san lokacin da ta gaji ba sai ta gaya muku akan cewa ta gaji ba. Idan ta zo tana muku gwatso a kan bura, tana ba ku kunu yadda ya kamata, kuna shan kunu, kuna ɗaukan kunu, kuna jin shi, kuna ai wash wai ah mm. Ita kuma tana ihu, wai wayyo mai gida, kai mini kunun nan da daɗi, kunun nan da daɗi, wayyo Allah. To bari in gaya maka wani abu, ka tabbata fa sai ka ci ta kamar irin minti 30 kana yaga mata kunun, tana jin ta san da cewa kana shan kunun nan, kana jin daɗin kununta. Ka gane abin da nake nufi? Kuma ka tabbata komin ya inda mace ta hau kanta kafin nan a kare wasan, ka tabbata ka juye ta ka dawo sama. Ka san don me yasa?
Saboda in kullum matanka ne a sama, wallahi na kare ni. Shi yasa kunu akwai daɗi, amma kai ma ka iya shan kunu o. Kuma ka san kunu ma kala kala ne. Yawwa, kunu ma kala kala ne fa. Ehen, kunu iri iri ne, kunu kala kala ne. Bari in gaya maka gaskiya. So saboda haka shi yasa nake ce akan ce ku kara mata. Wasa nake yi, ba da gaske ba fa. Kawai dai ke uwar gida ki iya kunu, shi yasa nake sayar muku da Wandalos maganin mata. Wandalos maganin da babu kamar shi, mai kara ni'iman ƴa mace, mai sawa namiji ya fita daga cikin hayyacin shi. Kar ki manta akwai Zumbur Shaka Mike. Kai kuma wallahi tallahi in ba ka son reni a cikin gidan aure, in ba ka son matarka ta rena ka, in ka san da cewa akwai reni a cikin gidan aurenka, Alhaji, taimaki rayuwanka, kai odan Zumbur Shaka Mike. Zumbur Shaka Mike certified magani ne wanda ni da hannuwana nake yin su, kuma ba inda bana kai shi a duniya. Saboda in ma baka zama a Najeriya, akwai kamfanin da ake kira UPS, muna ɗauka mu kai kaya a auna sannan a tura muku zuwa inda kuke. Maganinmu ba ma iya ɗaukan hoton shi mu saka akan social media. Saboda yanzu Metaverse ne ko Meta sun kawo dokokinsu akan cewa ba hali a tura hoton sample na maganin gargajiya. Ehen, to ba na so mu samu matsala ni da su. Shi yasa kuka kalla ba na tura hoton magani yanzu, ba wai ko don wai maganin mu muna muku karya ko kuma za mu cuci mutane ba ne. Kun ga dai ina sai da maganin nan yanzu shekara 7, da a ce akwai cuta a ciki, kun ga ai ba yadda za a yi har yanzu a ce ina aka ce a daɗe ana yi sai gaskiya, ko ba haka ba? So saboda haka maganin nan akan bisa amana nake sai da shi, kuma kamar yadda na faɗa, ba ni da shago, ba ni da office. Ehen, yadda ake samun magani, oda ne mutum zai yi. In kai odan magani, za a maka waybill na magani. Ana nufin in ka tura kuɗinka account, za a tura maka magani zuwa garin da kake. Yadda ake za a kai maganin tasha, za a kai maganin tasha ku samu. In mace ta iya kunu, kai ma ka iya ci. Saboda abun yana tafiya turn by turn. Kun gane abin da nake nufi? Duk inda ba, like turn by turn, to ana iya samun matsala. Ni ba kun gane nan fa ba 'yar iska ba ne masu zuwa kan WhatsApp ɗin nan. Ahan. Ahan, kar ku ga kaman ko saboda ana zuwa ana muku walwala, ana muku dariya a nan, kamar irin 'yar iska ce. Kar ku zo kan WhatsApp da wannan energy ɗin. Abin da za ku yi ku burge ni a rayuwar duniya shine ku aje comment a ƙarƙashin bidiyon nan. Yawwa, ku aje comment, ko ubanki ne ku zage ni ya min, ku aje a ƙarƙashin bidiyon nan. Sannan ku danna like, sannan ku danna kararrawan subscribe. Wannan ne kawai abin da za ku yi min wanda har abada ba zan daina ce muku na gode, Ubangijin Allah ya kara ya saka da alheri ba. Sai kuma waɗanda za su sayi product. Amma wai don ka zo ta WhatsApp ɗina kana tura min hotunan batsa, ni fa labarin batsa, labarin durin bura, komai da komai ɗin nake badawa. Kuna ga kama akwai wani abun da ban gani ba ne a wurin? Babu wani abun da yake na sabo, kuma babu wani abun da wani ku zai gwada min. So saboda haka waɗanda suke zuwa kan WhatsApp, strictly business dan Allah, kun ji? Ubangijin Allah muku albarka. Ni ma na samu labari akan na aure, so Ubangijin Allah ya bani zaman lafiya da ni da mijina. Sai an jima, bye.